Tambaye shi.
Da rai akwai rabo ba shakka.
Amir, ranar wanka ba ƙoci ne. Wata rana na je samu babban wani yarinya kan magana auren ku. Amma ya ce ba zai baka yarsa ba saboda bai san asalinsa ba. Akwai wata rana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai yaro. Kai yaro. Yaro daga ina?
Allah do, ka taɓa mugun gamo kenan.
Malam mamma ba gajiya wallahi.
Eh, na gajiya. Yaya abubuwa?
Alhamdulillah wallahi.
Wallahi ni ma na ɗan yanke waye ne nake ganin ka san da yake tafi da kai.
Allah ta haka yi kai amfani kai kyau wallahi.
Wannan fa.
Ka ga yaron nan yau kwana 11 kenan na daji. Na tsinci yaron nan.
Ka tsince shi?
A galaɓace eh sai da ta masa tare ma tukun sannan in samu ifar faɗu.
Inna lillahi. Eh, Allah sarki.
Wallahi ka gan shi dai. Wallahi.
To Allah ya sauke.
Amin da annabi, amin amin. Amin.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi.
Yanzu ina za ka yi shi?
Gida zan kai irene shi.
Gida ko?
Gida zan kai shi. Irene shi.
Ka rene shi a gida?
Eh.
To, ikon Allah.
Ko za ka karɓe shi ne?
A'a, ba da duba zan karɓa ba. Allah kyauta, Allah zan karɓa.
Malam kuma kenan. Iko sai Allah, malam sai Allah.
Eh, a sauka lafiya dai Mallam Lado.
Iko sai Allah, to madalla. To madalla.
Allah kyauta. Ka lafiya.
Madalla.
A'a, Mallam Lado da karambani. Haka kawai na sani ma ko tunku ne ka kai mun farmaki zama yaro yake nan ɗauko alaka kai gidana. Can banza kawai. Haba Mallam. Allah kyauki. Kai da ka gani ka zaka ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina shigowa.
Yawwa.
Ya yaji mai gida?
Lafiya lafiya lau.
Ya wannan yaron fa? An ganka da yaro.
Wato wannan yaron ina farauta ne na tsince shi a daji, ya galabaita. Na ƙoƙarin ceton rayuwar yaron nan. Na tambayi sunansa ya gaya min sunansa Amir, amma sauran tambayoyin ya kasa bani amsa su. Ban zo ban tashi tuwa da shi ba sai da na biya ta gidan mai gari.
Sarki.
Na je gun mai gari, mai gari ya roƙi alfarma a gunsa, ya ce ban masa ya roƙi alfarma, ya ce in tafi da shi gida.
Sarki mai gida.
Eh, yaron ya galabaita. Don haka mun yi mai gari na ce zan sa shi a makarantar Islamiyya da ta boko.
Gaskiya ne.
Eh,
Ai dama a yanzu zamanin mun nan rayuwa ba ta yiwuwa sai da ilimi malam.
gaskiya ne.
Gaskiya a taimaka masa za ka samu lada.
To abin da ake yanzu, ta shiga gida, yawa masa ruwa da tsawon jikinsa. Gaskiya ne.
Mai gida ka ga mun samu lada ba taɓa samu ba. Allah ya bamu.
Ni ba abin da na gani kenan ai. Ai abin da na gani kenan. Yanzu ki tashi ki shiga gida, ki dafa ruwa a daddana naman jikinsa.
To shi ke.
Eh, eh.
Sannu ko? Eh.
Kai.
Sosai. Oh. Amir! Amir! Amma! Za ka shirya ka tafi makaranta mana kan lokaci ya wuce ko? Lafiya nan. Na gaji au ka shirya ko? To Amir. Amir, Allah ka je ka kula da karatun nan ka ji ko? Ka mai da hankali. Allah ya kiyaye. A dawo lafiya.
Ka ji abin da faru. Ɗauka wani ƙaddara.
Ba gajiya.
Kina nan kallon Ya gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Kwana biyu hajiya.
Lafiya ƙalau wallahi, ce bari in shiga.
Kwana 11 da ke bashi. Bari. Babu mamaki. Komai ba wani abu.
Har yanzu?
Shiru ga shi.
Ana mai anya ko mai haihuwa ne?
Ba ga shi ba akwai da zan gaya miki ba.
To ka da su kana ki idan kin ƙara bashin zuwa da wani labari to gaskiya wanda ki kira.
A ni ba zan ƙara bashi wani kwanaki ba, ya isa kawai.
To sai ka dinga zama babu wani.
Na gode kawai.
Bari in fita zai
A gaida gida. Yau da mun jira nake miki. Gaskiya ne wannan al'amarin ya ishe. Ni na gaji.
Wai ke, wai me ke damun ki?
Matsala aihuwa.
Ina ta kawar da ke daga cikin shirme, ina ta kawar da ke daga cikin shashanci, ina ta kawar da ke daga cikin barna, ke kuma kina da cusa kanki, kina da danna kanki cikin. To in ba ki sani ba, bari in ba ki labari zama. Ni da kike gani na, kafin ki sani, kafin ki gani, kafin har ki ce za ki zo shigo gidan nan a matsayin matar aure ko na aure a matsayin matar aure. Ina da mata, na yi aure. Kuma haihuwa kike nema ki alƙali a kanta. To bari in gaya miki da nake. Na haihu. Shekarun baya abin da ya faru shine na haihu.
Abin da yasa nake ga maka haka, na ba da kuɗi amma ana mun magana wai ba zai ninka ba. Ai ko dole ya ninka.
Allah da hankalinka. Harkar nan ta mutane ce.
Eh.
Kuma abin nan a sannan ake bin sa. Duk cinikin duniya in ma takamar ka ka siya ka kasa ka sayar sai dai mai sayan ya zo ya siya ko.
Ba zai yiwu ba. Abin da ba zai yiwu ba ne.
Da hankali. Wanda kake da shi ba ka batawa da shi. Dole sai da haƙuri.
Sabilillahi Alhaji. Kai Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. Kana ji ko Alhaji?
Taimaka fi sabilillahi.
Wai kai ba an baka haƙuri ba ne?
Ba kai nake bara ba.
Za ka taba. Au. Ya za ka yi wa almajiri tsawa? Ya haƙuri da tudu.
To ya hajji. Ubangiji Allah ninka ma dubinsa.
Amin.
Wanda ya ba da kalilan Ubangiji Allah mayar ma da kasiran.
Na sama ga Allah.
Ya ninka ma ninkin ba ninkin ya Alhaji.
Da Allah kai, je ka da. Kai baka san halin mai da ba billahi yanzu caca zai je. Hamman nan da ya fi sai da ji yar banza ta da ke ni.
Kash.
To Allah ka bar wannan magana.
Ba fa daidai ba ne, ya zama giba yanzu.
To ai baka sani ba. Wallahi wannan kuɗin da aka bashi ba abincin ma zai ci ba.
Ba shi
Tarawa suke yi. Kai kanka Alhaji wallahi ka nuna maka abin da ka tara. Wallahi sai kai mamaki. Ba ka sake bawa ba.
Ku bar wannan magana ji mana. Yanzu dai wancan magana ka ƙyale ta a hannuna.
Don Allah ka bari wannan ya daga man hankali. Kana ji hahabaici yake faɗa mana. Ai Allah shi yayi mu. Kuma duk wanda aka yi tsutsa ma a cikin rijiya can cikin ƙarshe yana da abin da zai ci. Yana wani mana wani magana kamar almajiri zo gaban ka yayi mana wannan kana kallon shi haka ba wai kana wai haƙuri haƙuri me zai wanda ba da kasiran Allah ba da kabiran kabir kasiran.
Ji mana. Haba, kwantar da hankalinka.
To yanzu dai magana da yanzu mu kare.
Ka bar ta a hannuna.
Eh, to da bata hannunka a samu da kai zo mu je zo mu je.
Yau.
Alhaji Nasiru, wato abin da ya mu Allah ya saka da alheri, ba abin da zan ce masa ni dai a rayuwata. Kware kuwa, ai bikin ƴarku da ita shi na je na kai masa kuka, kar ka tona haga abin da imu ni dai.
A in ka ji dirin da labari, Ba mamaki ya tsinci dami a kalin.
Wani abin yi maka ne kake yaban su haka?
Ƙwarai kuwa.
In ce ko yan bani na iya ba sa nan ne.
To ko da yan bani na iya wajen abin da Allah ya zai ba sai ba wanda ya sai hana.
Gaskiya ne.
Ko da suna nan sai Allah ya rufe bakin su.
Haka ne.
Ka gani? Saboda kuma an kun haɗu da Allah ku yi masa godiya. Allah do annabi. Allah saka masa da alheri.
Alhaji, to yaya ake ciki?
Alhaji Nasiru, muna nan muna iya ƙoƙarinmu kan wannan al'amari.
Abin da nake so in ja hankali shine a dubi halin da nake ciki. Fi sabilillahi ina cikin matsanancin hali domin wannan harka ita ce sana'ata kuma jari na ne.
Alhaji Nasiru, ba kai kaɗai aka kama muka kama wani kaya ba. Muna nan muna bincike a kai kuma muka tabbatar da gaskiyar lamari za mu saki kaya insha Allah. Sai mun tabbatar da sahihin gaskiyar kaya sannan za mu releasing ɗinsa.
Shikenan, Allah ya mana magani. Allah ya hore.
To amin da.
Na gode.
Me ya faru?
Wanzu haka rayuwa za ta zama. Yanzu ni mutane yadda na ɗauke su, ashe su sun ɗauke ni saɓanin haka. Ki ji yadda muke, duk yadda muke da Alhaji Aboki.
Eh.
Duk abin da yake tsakanin da shi daga gidansa nake.
Eh.
Na nike gari na je gidansa nake gaya masa ɗan kuɗi nake so saboda kin ga gobe ne zuwa asibitin da nake. Kuma na gaya masa kaji kaji Allah da ɗan kuɗi wa kiri-kiri ya ƙeƙashe ƙasa kamar bai taɓa gani na bai hana.
Akan wannan kawai kake daga hankalinka? Da Allah ka saki ranka, ka kuma kwantar da hankalinka. A'a. Ina ni da kai a cikin gidan nan ko watan wata ban taɓa yi ba.
Shi ne abin da ya tada.
To yanzu kuma Allah ya kawo shi. To kuma menene naka na wani daga hankali? Yanzu tun Allah da ya bamu wannan shi ya san yadda za a yi. Ina sa rai da Allah zai bani ikon haihu ne ni kaɗai a cikin gidan nan kuma lafiya.
Allah Wannan maganganu naki sukan ƙara kwantar man da hankali.
ya so ya yarda. Dole.
Kuma yana ɗaya daga cikin alfaharin dukkanin miji samun mata da take kwantar da hankalinsa.
Yo Allah na.
Wai ga ba sabon ba.
Ba sabon ba.
To na ji abin da wata magani ba ne. Wai kuna magana da shi na ciki ciki.
A'a.
An kare.
Ina kun taɓa gaisa da wani.
Ka tafiya a hankali. Amma mutanen mutumin mutane ne wanda duka ya daga hannu sai mu daga ma hannu.
Gida lafiya?
Ina da kaza?
Wurin ka ne, ai kai na doso.
Ya gashi ko da na fito lafiya ne?
Lafiya kalau. Magana kuɗin nan daidai.
To.
Wala magana ce dama saboda zan je neman kuɗi. Wurin ka wallahi ka san gobe za ka kai ta asibiti.
Iyalin naka? An nawa?
7,000.
7,000? 7,000 ba zai yi ba. Karbi kuɗi mai yawa. Ka riƙe su saboda duk komai ba saboda baka sai da ciwo ke ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma babban magana mai son gaya maka a nan gurin shi ne. An yi sa'a akwai kuɗi a kuɗi.
Alhamdulillah.
Amma sai dai kuɗin kuma ba nawa ba ne. Kuɗin marayu ne ke hannu. Dole juya su ake. Ko ba gane ba ne?
To ban gane ba.
Eh, ai kuɗin marayu ba za ka ɗauka ko kuma kuɗi ka kawai ka tura shi ke ne ya dawo haka ba. Za a baka shi ne amma akan menene kake da shi me zai tsaya maka.
To ni me nake da shi ban da Allah da Annabi?
Wani ai dubu ne, dubu ne. Kai ba ka san haka. Wannan motar da ke cikin salati, salati.
Sai gidana.
Gida ka yi komai kana da shi ka samu.
To yanzu gidanka zai tsaya maka. A fitar da kuɗi masu tsoka masu rai in baka. A samu shaidu a rubuta. In Allah ya sa baka yarda ba, to yanzu kai da hajiyar da gidan wane ka fi so? Rayuwarta ba za ka nemi rayuwarta ba?
Idan in za ka bani dangane da mutuntakar da ke tsakanin mu kawai ka bani.
Kaga kai, in ka gama shawarar duk abin da ka yi, ina nan ina jiran ka. Muje, muje, muje.
Allah ya ƙara arziki.
Kawa kanka shawara, in ka ba shawaran shirme shi kenan. Mu je da Allah mana kai ka za kana kallon shi.
To kaga yanzu dama ko ina kusa.
Kai na gani ko?
Yawwa.
Kada an kace ba mu sake shiga. Ma gida ginin rubu-rubu aka yi mashi da. Ba ya ji siminti ba. Ka so kanka.
Ya, kai ma ka san yadda yayi abin da hadari na ji kana magana ba siminti, yanzu ni kana zargin zan gina gidan da zan zauna ban ga kyautata shi kamar haka ba.
Maganar batun gida. Kaga dai mun je an yi maganar kuɗi kashi uku ko ba haka ba? Haka ake. To yanzu saboda haka na ɗauki kashi ɗaya a cikin kashi uku.
To wanne ka ɗauka da a kashi uku?
Tsalle zan yi in hau sama, ba zan fara da ƙasa ba.
O ka fara? Ƙarasa.
Da na ƙasan na fara, kuma duk yadda za a yi haka za a yi.
Ya.
A to ya kake so? To me? To shikenan, na ji. To za abin da za a yi tun da ya matsa haka kuma a cikin wani hali yake ko ba haka ba? Sai a taimaka mashi a mutum mamaki.
A tsakiya?
Eh, sai mu ɗauke kamar ɗauke na tsakiya.
Jimana, Alhaji aboki, ka kai can ƙarshe. Ni ba musu ne ba, ba canji ne bisa ga abin da dillalai suka ce ba. Dillalan nan kai ka kawo su, ba musu ne akan abin da ake ba. To na yadda, amma ka je can ƙarshen.
Mun saya.
Eh, magana kuɗi a ciki.
A nan zan ɗauko maka buhun kuɗi miƙa maka. Akwai muke yi? Ku je wajen mai unguwa wanda aka dasa maganar da shi. Za ka wurin mai unguwa ko ba za ka ba? Kuma ina tabbatar maka abin da za a ba masu gari a ciki yake cikin cinikin.
Maƙota ba?
Maƙota na a ciki za a cire. Kuma ma bayan haka kuɗi a banki aka fito da shi ko? A ga ba hannu nake ba. Dole mu ma za mu fitar da namu ra'adin.
To yanzu cinikin da muke lada ciki kenan.
Kan kaga ba zai yi ba magana ƙare. Zo mu tafi.
To tsaya. Na siya.
Ah, to kuma muna zan taimaka maka kana ka kawo wani magana.
Na siya.
To ya jikin matar taka? Ina ta cikin abin nan kuma.
Da sauƙi wallahi, mu je dai wurin mai unguwa.
Da yanzu ta samu kuɗi, yanzu da an samu kuɗi sai a abin nan.
Je dai wurin mai unguwa.
Yawa kuma gidan nan fa ba shiga zan ba. Ina gaskiya ni ba zan shiga nan gidan ba.
To
Da na yi tunanin in rushe shi gaba ɗaya in ciko, ɗibi ƙasa a je a cikin rami da shi. Filin a bashi yara sa yi ta maula. To sai na ga kuma ko wani sa haya haka.
A A ɗan sa haya, a ai ba ai haka ba.
Allah ya taimaka wa talaka.
A sa ɗan haya. In zai kama kuma?
Kana so nan da wata 3 zan sa haya. Kai suke zaman ka a rinka rubuta yadda ce ta kawo haka.
Je dai wurin mai.
Zai kama?
Kuma a matsa mata da saya mata nama.
Ƙwarai kuwa.
Je ba komai.
Da ɗan kwacin wake ba? Allah wallahi.
Ya hajiya. Ta haihu?
Ta haihu. Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji.
Alhamdulillah.
Sai dai Allah ya mata rasuwa. Allah ya mata rasuwa. Sai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم اغفرها وارحمها وارحمنا بعدها. اللهم اكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والبرد والثلج ونقها من الأبيض من الدنس والتواب الرحيم.
Tana ciki.
Yawwa. Amir. Amir, lafiya. Ayuba, ina gajiya? A lafiya ba. Alhamdulillah. A'a.
Na ji ana ba shi madara ne aka ce dan tsaya a kan shi ne aka
Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa. Allah shi albarka. Ala mu je dan ɗan su siyo masa kayayyaki na.
Daman jama'a ne suka yi ƙungiya, muka ga ya cancanta mu zo mu kawo maka kuka Ali Nasiru akan maganar neman takara ta Alhaji Sule. Muke roƙon ka zamanto kai ne jagaban lamarin nan. Kawai kowa ya kawo kukansa saboda mutuntakarka da girmanka da daraja.
To tun da wannan lamari Alhaji an zo da shi ka shiga.
Wato ni mutane sun kasa gane. Ni fa ba dan siyasa ba. Kuma wannan magana kashi na biyu kenan Bafa Nore ya zo yi min magana. Na ce a'a. Amma yanzu ya ci zuwa ana cewa.
Nasiru, abin da muke so ka yadda da abin da jama'a ta zo da shi. Kawai ka karɓa ka yadda.
Kuma abin da nake gudu wasa da mutunci. Ko ba haka ba?
Alhaji,
Kuma kun san halin da nake ciki.
Abin da nake so, duk abin da kaga ba kai ka neme shi ba, jama'a suka neme ka, ya kamata amana musu ba. Wannan abu ne na alheri. Wannan na goyi bayan kuma zan yi duk ya bakin ƙoƙarina.
To mun magana Sule, malam ba ne Sule Idris ba? To na san shi tun kuruciya, ban san shi da aiki ba. Idan a haka yake ba zai canza ba. To na yadda za a yi. Kenan ko? Na da Allah ya zama shi. Malam Sule, magana ta gaskiya. Da farko dai duk zancen nan da ake yi, duk wata kai kawo da ake yi, abin da ya kawo ni yanzu wurin ka shine in tabbatar maka da waɗannan abubuwa da muke ta fafutuka ake ta waye waye. To zance na gaskiya, na sani, ka sani, Allah ya sani, kai ka fi ni cancanta da zama gwamna na wannan jiha. Saboda irin fifikon da Allah ya baka na hankali da gogayya. Don haka babu wani abu da zan dora a kai face in zo in gaya maka. Ni magana ta babu ita, kuma na yarda 100% na tare da kai. Kai ka tsaya kai wannan takara, babu banda kai, babu wanda ya fi cancanta yi. Da haka babu ni a cikin maganarsa.
Ana so da ni da kai gaba ɗaya, na san mutane ne suka shigo da mu cikin wannan al'amari.
Gaskiya ne.
Su kuma sun shigo da mu ne saboda ganin muna da wani abu kusan iri ɗaya na tunani. Mukan kuma tattauna da kai akan taɓarɓarewa al'amuranmu da kuma wata irin dabaru ya kamata a yi amfani da su domin dawo da martabar abubuwa.
Gaskiya ne.
To waɗanda suka yi wannan abun, na san tabbas sun yarda cewa ni da kai duka mun cancanta. Amma maganar da ake yi ne, tunda mutum ɗaya ne zai yi abin nan, ba biyu ne yake yi ba, to waye kuma ya fi cancanta ɗin? To ni a gani na ka fi cancanta bisa dalilai banda ƙari na duk abin da ka faɗa a kaina na faɗi irinsa a kanka, to ina da ƙari.
Haka.
Muna da bambanci da kai a guri ɗaya. Na farko, yadda za a tafi da al'amuran, ni ina da fushi fiye da kai. Allah ya sani kana da haƙuri, ni ban da shi. Mutane kuma da kake ganin su, kirkinsu ragagge ne, tunaninsu ragagge ne, ba su da jajircewa, suna da gajeruwar fahimta. Yanzu duk wannan ihun da ake sai ni sai kai, in ba haka ba wayyo wayyo. Ana fara lamarin aka ce ya yiwu da fara tafi da abubuwa na gaskiya, yanzu nan fa za ku fara rigima da mutane kuma. Masu cewa sai ni sai kai din su ne kuma za su da suna gunaguni, suna su ba su san abun haka yake ba. Saboda a zatansu za a bi ta irin abin da su zuciyarsu take ɗarsa ne. Don haka ni yanzu Tun da ka faɗi wannan, to abin da za mu yi, Malam Nasiru, mu sake dai koma gurin jama'a ɗin su da kansu, ina ganin su ƙara tacewar ni da kai kawai su zaɓi wanda ya cancanta.
A'a, batun mutane duk wani abu ne da zai zo ruɗu ya shigo, ko hayaniya ta shigo, ko san rai da buƙatar kusaci ya shigo. Duk wannan ni ne da kai na san kafi ne, kai kuma ka tabbatar cikin abin da na faɗa ka ɗara ni. Ai magana ta Allah ce kawai mun ban maka. Ka je Allah ya fifita ka a kaina kuma na bi ba da gaba ba, ba da rigima ba, kuma duk irin gudunmuwar da kake so in taimake ka zan taimake ka da ita.
To, idan ma Allah ya yi wannan abu, Malam Nasiru, to za fa mu ci gaba da tafiya tare da kai a cikin gudanar da al'amura, ba zuwa za ka koma gefe ɗaya kai zaman ka ce ni ne nake kan kujera ba.
Ai in faɗa a ban baka gudunmawa ba kenan. Ai kamar an ka buƙaci gudunmawa ta ko a ina nake kira wani ga abin da nake so ga abin da zan yi dan a ci gaba. Ai al'umma ce a gaba, adalci ne a gaba.
To Allah ya zaba mana alheri.
Amin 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 amin. Ai gaskiya ne matsawar kana tsaye ina zaune.
Mu je raga kamar Nasiru.
Godiya nake Alhaji gan mahaifa.
Excellency, kakan zaɓe ba ina tun karo mu.
An buga kuge. An buga kuge. Amma na samu labarin cewa mutanen nan tun da muka gasa musu aya a hannu ba fa za su yi.
To Allah ya sanar suka ba wannan magana.
To,
Kana ba da wannan magana abin da nake so ka gane. Ba dan adam mutum ba. Kaji wannan kaza idan suka fito duk kiyayyarsu da mutum in dai zaka ɗibi tsaba ka watsa masu wallahi sai ka dubi zakara don kalile wanda ya saka kama ya zo ko zaka kama shi to balle mutum.
ya zo.
Tara kuɗinka.
Ni, Excellency, wato babban abin da yake burge ni, ka je kai kwanciyarka, kai bacci lakada, wato mu ne idanka kuma mu ne kunnuwanka.
Eh, a gida.
Na shiga cikin gari lungu da lungu, sako da sako, duk garin da ka duba fasoshin ka ne a jiki a manne.
Eh, eh.
Jack a jiki.
Yo, ai ma na san haka. Ai na san haka.
An cinye zaɓe.
An ya zaɓe. An gama.
Ya ce.
Manya a hannunka suke, naka ne.
An gama. Ka san wani abu da nake ji a gari? Ai na ji talakawan suna cewa yaron nan Nasiru su suke fitar da kuɗi, suke yi masa kamfen da kuɗin su ma.
Kana ma kana wai batun Nasiru wai talaka sun je suna fitar da kuɗin su suna mashi fasta suna mashi wani menene na shi ya ɗibi kuɗin wani an ce duk mutum da ya ƙona rumbunsa ya san inda toka ke To ba ma son ka kashe kuɗin ka talaka.
Eh, toka take yin tsada.
Ɗibi dumulin kuɗi kawai ku je a bashi a ci gashi nan ka je ka yi duk abin da za ka yi muna tare da kai. Kuturu wannan ya miƙo hannun maza ka cafke hannun shi. Ku ba su.
To tun da haka ne kuwa abu ɗaya zani. To, mu je mu kwari a samu atamfofi masu arha.
A ba haka za ka yi ba, ba haka za ka yi ba.
To yanzu me to
Yo ai ba haka za ka yi ba. Abin da za ka yi shi ne. Maimakon ka ce ka ci sabon gari ka je ka so wani a tamfa wani ka kashe kanka wani ka nuna ka ba.
Gaya ne.
Yanzu abin da nake so da a yi.
to
Hoton ka za mu samu mai kyau.
yau
Ka abin ya so sauƙi ana kawo abu ga kan kowace atamfa.
Kowace atamfa.
eh yawwa
Hoton ka fito ranka ɗaya ne. Idan ya fito wanda duk ya ɗaura kai ya ɗaura. Kuma ranar zaɓe mu ce kowa ya sa ya fito da shi.
dole
In ki ake nan kowace ta fito ta sha atamfa da hoton ka gaba da hoton ka da baya ta sha lullubi.
da baya yaro ya mutu.
Su kuma wa'annan su kuma wannan rantsar da su za mu yi.
Shikenan kuma
Ban yadda da su ba su zo ce ka ce billahi allazi la ilaha zan zaɓe ka sun ce to ga naira 5.
ga biyar.